Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ɗan ƙwallon Najeriya Shehu Abdullahi ya lakaɗa wa matarsa Sumayya duka. Abin ya faru ne a daren jiya a gidan ma'auratan da ke Sokoto. Mun samu cewa Sumayya tana waya ne da wani yayin da Abdullahi ya shigo gidan, sai ta katse wayar. Har ila yau sai wayar ta kuma ringi amma bata ɗaga ba, dan a cewar ta Abdullahi ya saba kasake yana sauraron ta in tana waya da ƴan uwa da ƙawayenta. Wani sa'ilin ma har laɓewa yake dan ya naɗi maganganun da take yi. Ta ƙara da cewa ya kuma saba tashi cikin dare ya ɗauki wayarta yana karanta saƙonnin da aka turo mata da kuma ɗaukar hoton hirar. To wannan karan ta gaji da abin da yake mata, shi yasa ta ƙi ɗaukar kiran a gabansa duk da ya buƙaci hakan. Hakan ya kular da shi ya hauta da mangari nan ya bata da jan ido. A yayin da muke haɗa wannan rahoto ana can ana shirin yin zama na manya domin shawo kan matsalar. Idan ba ku manta ba, a 'yan shekarun bayan ma abokinsa Ahmad Musa ya aikata irin wannan ɗanyen aiki inda ya lakaɗa wa matarsa Jamila duka kafin ya sake ta. Shin me yasa gwanayen namu suke aikata haka ne? Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.